A madadin minista, ina miƙa wannan ta'aziyya kuma muna miƙa wannan saƙo domin jajanta muku da wannan babban rashi da aka yi. Allah ya ji kanta da rahama.
A yau Alhamis ne 1 ga watan Mayu na shekara ta 2025, tawaga mai ƙarfi daga ofishin mai ba ministan tsaro shawara fannin siyasa, Honorable Ibrahim Maigandi Ɗan Malikin Gidan Goga, ta dira a garin Tsafe, a gidan Wazirin Tsafe, Alhaji Haruna Salau, wanda Allah ya wa matarsa Hajiya Halima rasuwa a kwanakin da suka gabata, wanda yau tawaga mai ƙarfi daga wannan ofis na mai ba ministan tsaro shawara fannin siyasa, wadda ke ƙarƙashin jagorancin Honorable Alhaji Ibrahim Maigandi Ɗan Malikin Gidan Goga, ta dira a garin na Tsafe domin yi masa ta'aziyya dangane da wannan babban rashi da aka yi na Hajiya Halima. Tun farko a jawabinsa, mai ba ministan tsaro shawara fannin siyasa, Honorable Ibrahim Maigandi Ɗan Malikin Gidan Goga, ya ce sun zo a wannan gidan ne domin yin ta'aziyya a madadin ministan, kasancewar shi ministan da kuma shi mai ba shi shawara ta fannin siyasa ɗin duka hankalinsu yana ga wannan babban rashi da aka yi. An dai yi addu'a ta musamman ga ita marigayiya Hajiya Halima, an kuma gabatar da ta'aziyyar wanda shi mai ba ministan tsaro shawara fannin siyasa, Honorable Ibrahim Maigandi Ɗan Malikin Gidan Goga, ya jagoranci jawabin da aka yi a gidan. Ga dai yadda wannan ta'aziyya ta kasance, da fatar a yi kallo da saurari lafiya.
اغفر لها وارحمها واعف عنها. اللهم نور قبرها. اللهم أكرم نزلها. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة. اللهم إن كان هجيا حليمة محسنات فزد في إحسانها، وإن كانت مسيئات فتجاوز عن سيئاتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في بلادنا. اللهم آمنا في بلدنا هذا بلدا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Allah ka iya mana, Allah ka shige mana gaba ga dukkanin al'amuran. Wannan baiwa taka, ya Ubangiji, ka gafarta mata. Allah ka sanya albarka ga zuri'ar da ta bari. Allah ka ba mu haƙurin juriya da wannan rashi. Allah ka gafarta ma marigayenmu. Allah ka amintar da mu a wannan jiha. Allah ka amintar da mu a wannan ƙasa. Allah ka kare mu da dukkanin fitintinu. Allah ka kare mu ga dukkanin fitintinu. Da girma minista, Allah ka ƙarfafe shi. Allah, manufofin shi na alheri, Allah ka cika mashi. Wannan jagoranci da aka sa shi na ganin an samar da zaman lahiya a arewa da ƙasa baki ɗaya, Allah ka ƙarfafe shi. Allah ka taimake shi. Allah ka zamo tare da shi. Allah ka zamo tare da shi. Allah ka iya mashi. Allah ka ƙarfafe shi. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. A cika da Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Girma Wazirin Tsafe, wannan tawaga da muka zo da ita a wannan gida naka da safe, tawaga ce mai ƙarfi wadda mai girma minista na tsaro, Dr. Bello Muhammad Matawalle, ya turo mu domin mu zo mu yi maka ta'aziyya, mu jajanta maka dangane da wani babban rashi da aka yi nan gidan na mai ɗakin ka da Allah ya rasuwa. Tun jiya da muka yi magana da kai, na ƙoƙari na samu mai girma minista, kuma na gaya mashi, na ce ga halin da ake ciki. Kamar yadda aka saba nan Tsafe, duk wani abu wanda ya same ku, wanda ya shafi ko wani abun jin daɗi ko na jaje ko na tausayawa, mai girma minista ya kan turo mu. Ina jin mun shigo garin nan kila zai kai sau uku ko sau huɗu, domin mu tabbatar da cewa ba mu baya ba wajen jajanta maku da kuma nuna alhininmu da zama tare da ku a cikin wannan hidima.
Jiya na kira shi Musa Yusuf da sauran shugabannin jam'iyya, na gaya musu, na ce da Allah a faɗa ma za mu shigo ƙarfe 10 zuwa 11 in Allah ya so ya yarda. Don haka wannan tawaga, a madadin mai girma minista, muna mika ta'aziyyar mu na wannan rashi da aka yi na Hajiya Halima mai ɗakin ka, wadda Allah ya cikawa. Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya bada haƙuri, kuma Allah ya albarkaci abin da ta bari. Ni kusan tafiya ta Tsafe, kusan ni dan Tsafe ne, kuma dan wannan gidan ne, kuma na san har yanzu ɗin nan gidan nake. Don haka muna ƙara miƙa ta'aziyya ta nima a madadin iyalina a wannan rashi da aka yi na Hajiya. Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata. Kuma koyaushe zan shigo nan nakan ce da Allah a gaya ma manyan 'yan siyasan mu da suke a wannan gari domin mu zo mu haɗu a matsayin uwanmu ɗai, ubanmu ɗai. In hidima ta same mu, ba ma nuna bambanci a cikin wannan hidima. Na san mun zo nan kwanan baya wajen ta'aziyar matar mai girma DIG Mamman Tsafe, kuma haka muka haɗu aka yi zumunci, kuma muka mika ta'aziyar mu, kuma cikin jin daɗi muka bar wannan gari. Don haka akwai sako wanda mai girma minista ya bada, ya ce da Allah idan na zo in baka, ba wani abu bane mai yawa, amma ya bada kuɗi naira 300,000, ya ce da Allah idan mun zo mu hannunta domin a ƙara 'yan hidimomi da ake na mutane masu shigowa domin wannan ta'aziyya zuwa gare ka da kuma iyalanka. Don haka a madadin minista ina miƙa wannan ta'aziyya, kuma muna miƙa wannan saƙo domin jajanta muku da wannan babban rashi da aka yi. Allah ya ji kanta da rahama.
Mai girma minista da sauran uwana, assalamu alaikum. Alal hakika ina godiya ƙwarai da gaske game da wannan karamci da aka yi mani na kawo mani wannan ziyara ta ta'aziyya. Allah ya saka ma mai daraja minista da alkhairi, kuma 'yan tawagan ma minista, Allah ya saka muku da alkhairi. Bugu da ƙari kuma, a wannan alheri da aka aiko min da shi, wanda tallafi ne wanda zai yi amfani shi wajen tallafa ma al'umma, Ubangiji Allah ya saka da alheri. Ina godiya ƙwarai da gaske, kuma a isa da godiya ta ga mai girma minista. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.